Na roƙe ki don girman Allah, don hasken Alƙur'ani, kar ki aiwatar da abin da kike so ki aiwatar. Kisan kai ba hanya ba ce ta warware matsalolin duniya. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tanadi azaba mai tsanani ga dukkan mutumin da ya kashe kansa. Ina so ki tunani da azabar Ubangiji da baƙin cikin duniya, da me kika fi so? Zaɓi ya rage naki.
Duniya usulin ta kewaye kai nesa ka ganta.
Ki haƙuri, ki ci abincin nan.
Mama, ba zan iya ci ba. Bakina babu daɗi. Ni duniyan ma gaba ɗaya ba ta min daɗi. Dama haka rayuwa take.
Haƙuri zaki. Ki haƙuri.
Mama, haka duniya ta lalace da maciya amana, marasa tausayi, marasa imani.
Kin ga wayan Allah. Ki daure ki ci abincin nan. Kin ce kanki na ciwo, ga maganin ciwon kai na je na siyo. Dan Allah ki ci abincin nan, sai ki sha magani. Sai ki je ki kwanta ki ɗan samu bacci, ko ba haka ba ne, Umma?
Ba zan iya ci ba, ko na ci ma amai zan yi.
Ki ka iya ki fata ci abincin nan, dan Allah ki mata magana ku ci.
Ki ci abincin nan, ko so kike zuciya na nema ya ɓaci. Kai, duniya ina za ki da mu?
Kin san me yasa na kira ki nan gurin? Na kira ki ne mu magana da ke fahimta cikin sirri wanda ko mahaifiyata ba na so ta sani. A kin so ki aikata babban kuskure a rayuwarki, kuskuren da ba za ki iya gyara ba. Kin san hukuncin da Ubangiji Subhanahu ta'ala ya yanke wa duk wani wanda ya ƙoƙarin kashe kansa? Me yasa ba ki nemi sauƙi da sassauci a gurinsa ba a lokacin da kika faɗa cikin ibtila'i? Ni'imar guda ɗaya da Allah ya baki na rai shine ke ƙoƙarin raba kanki da shi. Babu wata ni'ima da ta fi rai daɗi, amma ke ƙoƙari kike ki raba kanki da ita. To bari ki jin gaya miki, ita duniya cike take da ƙalubale. Idan yau ka faɗa ka fita daga wannan, wata za ka ƙara faɗawa. Saboda ta rayuwa kawai sai ki ƙoƙarin kashe kanki. Haba, kenan yanzu alal misali idan kika shiga cikin wata masifa kika fita, idan Allah ya ƙara jarabtar ki da wata, ƙara ƙoƙarin kashe kanki zaki? Ya kamata ki tunani mai kyau akan lamarin.
Na yi tunani har na gaji. Amma babu abin da zuciyata take bani shine sai abin da na aikata.
Kin ga, ki daina amfani da abin da zuciyarki take gaya miki. Ki amfani da ƙwaƙwalwarki. Amfani da ƙwaƙwalwarki shine zai baki daman gane abin da ya kamata ki yi a gaba.
Na shiga uku, wai ina hankali na yake ne? Da sheɗan ya samu galaba a kaina, Safras ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina ni da kai.
Safras? Waye kuma Safras?
Safras shine wanda ya sanadiyan duk ruguza duk wani farin ciki na a rayuwata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر.
Basara, alhamdulillah. Shalele, ana nan ana tattalawa ne?
Eh Abba.
Zan fita ne. Ko akwai wani abu?
Eh Abba, tsire nake son ka siya mini.
A tsire? Kar ki damu. Zan baki ki je ki sai tsire. Yawwa, ga 1000. Idan kika siya na yanda kike so, ragowar canjin sai ki aje ko da za ki buƙaci wani abu. Ko?
Na gode Abba, Allah ya ƙara arziki.
Haba malam. Ya kake sangarta ta har ₦1000?
To, in ban ba ta ba zan ba. Wannan yarinya ita ce madubi na, duk abin da ke ga ina nema a duniya, ina nema ne don ita. Saboda kan ban ba ta kuma zan ba kuɗi. Ki je ki siya, kin ji ko? Eh, inda wani abu ma na da sai ki gaya mu. Sai na dawo.
To Allah ya tsare.
Kawai dan na ba ta 2000 baya ta mace na ba ta dubu menene?
Tilas.
'Ya'ya ku biyar iyaye, mai haƙuri kuma sai ya janye.
Ban san ta yaya zan bayyana miki irin son da nake miki ba. Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabo na ba ka taɓa faɗan aibu.
Ai baki da aibu ne Nihal, shi yasa bana faɗa. Ke fa kina da abubuwa da yawa a rayuwa. Kina da haƙuri, kina da sanin ya kamata, kuma kin san daidai kuma kina ɗaura komai akan daidai. Uwa uba kuma ga iya soyayya.
Na gode da samun yabo daga bakin masoyina Safras. Ina son ka. Babban burina shine na kasance da kai har iya ƙarshen rayuwa.
Ni naki ne Nihal, duk rintsi, duk wuya, ina tare da ke. Kuma zan kasance da ke a kowane irin hali ne na rayuwa. Na miki wannan alƙawarin.
Na gode masoyi, tauraron samarin Arewa. Lafiya kake ƙoƙarin kai hannunka kaina?
Wani tsinke na gani a kanki, kuma kin san yadda nake ji da ke. Ba na so wani abu ya shafe ki.
Malam, auda ba kana gidan nan, da ya ta fita take badala a ƙofar gida?
Ni halkin danne zuciya da ƙarfi.
Irin wannan soyayya da kake nuna mini, Allah ya sa ya ɗore har ƙarshen rayuwa.
Insha Allah.
Wallahi tallahi har haka na ga yana mata.
Da gaske kike ko?
Ka leƙa suna nan idan kai kwashe ma. Ni ai ban san kana cikin gidan ba take ta badala.
Nihal, shin da gaske ne kina waje kina aikata badala da wani saurayi?
Baɗala kuma Abba, wani irin baɗala?
To za a yi miki ƙarya ne?
Subhanallahi.
Ban ganki ba ne? Munafuka fitowa zaki abe da yadda aka yi. Allah ya sa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ganta da ido na. Har haka yake mata.
Barka da safiya farin cikin raina. Da fatan kin tashi cikin ƙoshin lafiya.
Barka da safiya annurin zuciyata. Da fatan kai ma ka tashi lafiya.
To yanzu me kike yi? Domin akwai wani labari da nake so na baki mai daɗi.
Ba abin da nake gana a zaune a gindin murhu zan damu.
To albishirinki.
Goro.
Mun yi magana da Momi ta ce za ta zo gidanku akan maganar auren mu da ke.
Nihal.
Amma da gaske dan Allah?
Allah da gaske nake miki. To wannan ihun da kika yi kuma na menene?
Kai amma na ji daɗi ban taɓa jin labari mai daɗin wannan ba.
Ke. Da wa kike waya haka?
Abba Safaras ne.
Safaras. Ba na yanke alaƙa kuke da Safaras ba na ce ki ƙara kula shi kai ƙara kula ki ba. To bari ki ji, duk mutumin da yake son ya aure ki to ya turo magabatansa su zo mu magana baka da baka ni da su. Kin ji na gaya miki ko?
To Abba, insha Allah hakan zai ƙara.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya.
Ah, Hajiya ban gane ki ba.
Sunana Hajiya Madina, mahaifiya ga Safras.
Waye kuma Safras?
Waye Safras kake tambaya? Kenan ‘yarku bata yi muku bayanin sa ba kenan.
Eh, bai sanar da mu ba.
To ɗana ne, shi ne wanda ‘yarku take so. Shi yasa na zo mai magana akan auren.
To Hajiya, wanda abinki haka ake zuwa neman aure? Ai uba ake turowa ya zo neman aure ba uwa ba.
To idan kuma ya kasance ba shi da uban fa?
In bai da uba sai a turo wani wakilinsa daga cikin ahalinsa ko makota ma aka turo yayi.
To ni ba haka nake harkata ba. Ɗana ni nake wakiltar duk harkokinsa. Saboda haka in za ku ba mu auren ‘yarku, ku ba mu.
Aiko ba zai yiwu ba. Ta ya za aiko mu ba dan mace aure? Mu ɗauki yar mu ba dan mace, wallahi ba zai yiwu.
Ban gane abin da kike nufi ba.
Ina nufin ɗanki bai da tar.
A dakata Amina. Shikenan, tunda dai haka kuke buƙata, to za mu zauna mai shawara mu ga abin da ya kamata.
Wani irin bincike kuma? Ai ɗana Safras yana da ilimi, sannan kuma ina da kuɗi. Idan ƴarku ta shigo inuwar mu za ta ji daɗi sosai.
A'a, ai ba wai kuɗi ne ko wani asali ake so da nagarta da kuma nagartar wanda za a aura. Shi ake nema an za a nemi aure.
Ku da matsiyata ba ku da abokan hamayya sai mai kuɗi. In ban da ma ƙaddara, me zai kasa Safras zo neman aure cikin wannan kangon?
Kin ga da Allah dakata hajiya. Baki fa isa ki zo gidanmu ki ci mana mutunci ba. Wannan kangon da kike magana a kansa guntun gatarinka ya fi tsari ka bani. Yauwa. Zakaran karakuminka. Kawai ku tashi ku fice ku bar mana gida. Cikin girma da arziki sawunki alkafa. Maza. Da hanya.
Hajiya, kin ga tashi mu tafi, mutanen nan ba mutunci suke da shi ba, mu tashi mu bar kangon nan.
To har ke?
Kin ga rabu da su. Tunda kun ce ba ku da mutunci, na zo muku girma da arziki kun ki. To zan nuna muku ko ni wace ce a garin nan.
Ke din banza ke din wofi, billahi lazi ku fita ƙarfin da ku tijara a cikin gidan nan.
Haka kika ce?
Ba abin da ya dame ni da kuɗi Kara miki gajiya.
Haka kika ce?
Nihal.
Ki gaya min gaskiya. Me ya faru tsakanin mahaifinki da mahaifiyata lokacin da ta zo gidanku?
Na gaya maka lokacin da mahaifiyarka ta zo bana gida.
Akwai matsala wanda idan ba mu yi a hankali ba, wallahi za ta iya ruguza duk wani farin cikin mu ni da ke.
Na shiga uku. Safras, me ke shirin faruwa da mu ne?
Mahaifiyata ta zo gidanku da farin ciki, amma ta koma gida da baƙin ciki. Mummy, ya na ga kin shigo gidan nan kaman jikinki a sanye kuma ranki a ɓace.
Yanzu yadda nake a garin nan har akwai wani talaka da zai min haka?
Babu. Waye wannan? Waye taɓa minki?
Gidan da ka tura ni neman maka aure, nan ne suka yi min abin da raina bai yi daɗi ba.
Mummy, waye a cikin su? Waye miki wani abu?
Ina so in gaya maka cewar wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Mummy, da girman Allah ki haƙuri. Dan Allah kar ki mun haka. Wallahi Nihal ita ce rayuwata. Dan Allah kar ki ƙoƙarin raba ni da ita, kin ji? Dan Allah.
Ai in gaya maka, idan kaga an yi wannan auren sai dai ubanta ne kaskantar da kansa ya zo ya durƙusa a gabana ya bani haƙuri sannan za a yi.
Mummy. To kin ji abin da ya faru tsakanin mahaifinki da Haji.
To yanzu menene?
Mafita ɗaya ce, mahaifinki ya je gaban Hajiya ya tsuguna ya bata.
Mahaifina ya je gurin mahaifiyarka ya tsuguna ya bata haƙuri? To wallahi ba ta isa ba.
Me kika ce? Nihal!
Ni halkin danne zuciya da ƙarfi ko duniya da zafi ba ta kai zafi na rai ba. Duniya usulin ta kewaye kai nesa ka ganta zagaye.